To, assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani a wannan aikin hajji na bana, kun ga mun shigo nan, shine kamar wato ma'aikata da Saudi Arabia ta ware kawai ta rigar Ka'aba. Ma'aikata ce guda, saboda haka ma'aikata suna aiki, suna ɗinka rigar Ka'aba, kuma suna yin kamar wata 8 na ɗinka wannan riga. Don haka sai ku biyo mu cikin wannan ma'aikata ku ga me ya ake aikin, su waye suke aikin, ya kuma ake yi. Ku biyo mu. Rigar Ka'aba riga ce ta samo asali kusan shekaru 400 da suka wuce. A sakamakon Saudi Arabia, hukumominta suka ga kamatar cewa a dinga ƙayata Ka'aba da kwalliya ta hanyar wannan riga da ake sa mata. Wannan riga sama da mutum 100 ne suke ɗinka ta saboda tana da wahala matuƙa wajen aiki.
The Kingdom of Saudi Arabia, the custodian of two holy mosques, has made this factory for they are working for one full years with the Saudis professional to do this sewing, putting gold, silver, and silk. So the significance of this that is being done on the Kaaba.
Domin kamar yadda mutane suke gani, wani aikin kamar wannan na rubutun ayoyin Alkur'ani da ake yi, aiki ne wanda ake yin sa da hannu kuma da zare da allura. In kuka duba za ku ga yadda ake naɗa zaren, kowa da aikinsa, da wanda yake ware zarurrukan da kuma waɗanda suke ɗinkawa a ciki. Wanda wannan ɗinki na wannan zare abu uku ne suka haɗu suka yi wannan riga, wato shine siliki. Silikin nan yana da nauyin kilogiram 700, sai kuma zinariya mai nauyin kilogiram 120, sai kuma azurfa mai nauyin kilogiram 100. A bana hukumomin Saudi Arabia sun ware riyal miliyan 25 domin ɗinkin wannan riga.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Kiswat Kaaba.
Muhammad Hamdani shine sunana. Wannan riga da kuke gani ta Ka'aba tana ɗaukan kamar watanni 8 muna ɗinka ta. Saboda wannan kawai ɓangaren da kuka gani yakan ɗauke mu wata 3, saboda abu ne wanda ake aiki ne na hannu, kuma da hannu muke yin sa ba wai da inji ba. Saboda haka aiki ne da yake ɗaukan lokaci, so aiki ne mai wahala. To ba wai zancen cewa aikin ko na gado ba ne. Aiki ne wanda kawai idan mutum yana so ya iya sai a kawo shi ya je ya koya, in ya koya shi kenan a kawo shi ya zo ya iya. Ni yanzu a wannan aiki na kai kamar shekaru 5 ina yi. Maganar allura, ba na sokewa da allura saboda tanajin da muke ga wannan fata ce. Fata ce muke sata a hannu yadda idan an tsira allura ba za mu soke ba. To kamar yadda kuka ji, wannan riga ga yadda ake ɗinka ta, ga kuma yadda irin mutanen da suke kamar ɗinkin, saboda kamar yadda suke faɗa tana da wahala domin ɗinkin hannu ne. To wannan a taƙaice shine rigar Ka'aba. Muktar Haruna Aminu daga Hajjin bana, Saudi Arabia.